Tsakanin fim ɗin Zahin Nema da kuma fim ɗin Ruwan Dare, wane fim ne yake baku dariya? Ni na ma kasa ganewa tsakanin fim ɗin Zahin Nema da kuma fim ɗin Ruwan Dare, wane fim ne ma yake ban dariya? Wane fim ne? Kai dai akwai abubuwa masu ban mamaki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani da har kullum dai kuna tare da ni, sunana ɗan ƙasa na gari sannan kuma na kowa. Ina kuke ma abuta kallon fina-finan Kannywood? A yau ina so ku gaya mana a comment section, tsakanin fim ɗin Zahin Nema da kuma fim ɗin Ruwan Dare, wani fim ne yake baku dariya? Tsakanin fim ɗin Zahin Nema da kuma fim ɗin Ruwan Dare, wani fim ne yake baku dariya? Dan ni gaskiya har abubuwa sun kulle min. Nan akwai cikin Zahin Nema akwai ilimi da dama. Cikin fim ɗin Ruwan Dare kuma akwai ilimi da dama. Gaskiya daraktoci suna ƙoƙari, kuma jarumai duka suna ba da abubuwan da suka dace a cikin wannan fina-finai duka guda biyu. Fim ɗin Zahin Nema da fim ɗin Ruwan Dare fina-finai ne gaskiya wanda akwai ilmantarwa, akwai faɗakarwa, kuma akwai nishaɗantarwa. Da haka muna so ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Wanda fim ne ya ba ku dariya tsakanin fim ɗin Zahin Nema da fim ɗin Ruwan Dare? Wanda fim ne kuma kuka samu nishaɗantarwa, kuka samu faɗakarwa a cikin wannan fim ɗin? Dan na san duka fina-finai akwai ban dariya a cikin su. Kai, wata rana sai in ce Zahin Nema, wata rana kuma sai in ce Ruwan Dare. Na ma kasa ma wanne zan zaɓa. Na ma kasa ma wanne zan zaɓa. Wata ran in ce Zahin Nema, wata ran in ce Ruwan Dare. Dan dukkan su akwai abubuwa masu ban mamaki. Amma na san cewa ku masu kallo na za ku isa ne wanne ne yake birge ku, kuma wanne ne kuka samu ilmantarwa a cikin shi, wanne ne kuke so ku ci gaba da kallo. Muna jin ra'ayinku a comment section. Har idan budurwarka tana maka wayan abubuwa guda huɗu, to ina mai tabbatar ma da cewa budurwar taka ba ta son ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, har kullum kuna tare da ni, suna ɗan ƙasa na gari sannan kuma na kowa. Abu na farko wanda ke nuna cewa budurwarka ba ta son ka shine wanda kullum kai ne kake son ka samu labarinta, ita ba ta neman ta samu labarinka. Kullum kai ne kake aika message na farko. Idan kuma ka aika message, ba ta maida maka akan lokaci. Wani bi idan ka aika mata message yau, tana yiwa sai ta ɗauki bayan awa 4 sannan kuma ta maida maka, ko kuma ta ɗauki kwana guda sannan kuma ta maida maka. Idan kuma ta maida maka, maimakon ku ci gaba da hira, idan ta maida maka, kai kuma sai ka maida mata a memtan, sannan kuma sai gani kuma sai ta ƙara ɗauka wani kwana guda sannan kuma kakin ta ƙara maida maka wannan message ɗin naka. To wannan alama ce da ke nuna cewa budurwarka ba ta ra'ayinka. Har idan kana soya da irin wannan mace, ya kamata ka daina, domin kana wahala dai ne. Alama na biyu kuma shine duk lokacin da kake son mace, sai ka aika mata message, ka ɓata lokacinka, ka rubuta mata kalaman soyayya masu daɗi, ka ɓata lokacinka, ka rubuta mata dogon message mai daɗi, amma idan tashi maida maka sai ta sa maka "OK, d'accord, merci" ko wani abu kamar haka da haka dai. To ina mai tabbatar ma da cewa wannan yarinya ba ta ra'ayinka kuma ba ta son ka. Abu na uku kuma shine duk lokacin da ka ajiye rendezvous da yarinya, ka ce kuna so ku haɗu, cap sai rana ta kawo ko kuma lokaci ya zo, sai ta kira ka ta ce maka ita ba ta dama, ba ta lokaci, wani uzuri kaza kaza ya same ta, kaza ya same ta. Kullum haka yake take maka. Duk lokacin da ka buƙaci ka gane ta, to tana kama maka irin wayannan uzurka. To ina mai tabbatar ma da cewa wannan yarinyar taka ba ta son ka. Abu na huɗu wanda ke nuna maka cewa budurwarka ba ta son ka shine duk lokacin da kake ganin budurwarka ba ta da lokacinka, ba ta da buƙatar ka, sai idan ta buƙaci wani abu, ko tana buƙatar kana da abun hawa, tana buƙatar ka kai ta wani waje, ko kuma tana buƙatar kuɗi, a lokacin take motso ka. Da zarar kuma ka biya mata wayannan buƙatu kuma, sai ganin kawai ta yi nesa da kai kuma ta manta da kai. Sai kuma can idan ta buƙaci ka biya mata wasu buƙatu, sannan kuma za ta ƙara dawowa a gare ka. To ina mai tabbatar maka da cewa duk lokacin da ka fahimci cewa budurwarka tana maka wayannan abubuwa guda huɗu, to ina mai tabbatar ma da cewa wannan yarinyar ba ta son ka, ba ta son ka. Duk lokacin da ka fahimci cewa mace ba ta son ka, ka rabu da ita. Kada ka tilasta mutum domin ya so ka. Kada ka yi force domin a zama tare da kai. Kada ka tilasta mutum domin ya so ka. Duk lokacin da ka ce ka matsa budurwa dole sai ta so ka, wallahi ba ta girmama ka, ba za ta mutunta ka ba, kuma ba za ta kalli ka da daraja ba. Dan kai kaɗai ne kake so kuma ba a son ka, to ina mai tabbatar maka da cewa wannan ba a kiranta soyayya, ba soyayya ba ce. Tun lokacin da na fahimci cewa soyayya ita ce abin da ta sa na kasa yin arziki, tun a lokacin na daina soyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, har kullum kuna tare da ni, suna ɗan ƙasa na gari sannan kuma na kowa. Tun lokacin da na fahimci cewa soyayya ita ce silar rashin arziki na, tun a lokacin na daina soyayya. Na to ga daina soyayya, sannan kuma na fara samun sauyi a rayuwata. Na to ga daina soyayya, sannan kuma na fara samun sauyi a rayuwata. Da haka dan uwa mai saurare na, har idan ka ga rayuwarka ta kasa sauyawa kuma ka kasa samun kuɗi sannan kuma kana soyayya, to ina so ka ashe wannan soyayya. Ka bata pause, ka sa pause, ka dan dakata kaɗan da wannan soyayya, ka aje ta gehe. Ina so ka jarraba wanga abu da zan gaya maka. Ina mai tabbatar ma da cewa kai da kanka sai ka samu sauyi a rayuwarka. Abin da nake so ku gane shine duk lokacin da kake soyayya kuma dépense yana hawarka, to ina mai tabbatar ma da cewa kana nan kana gurɓatar da rayuwarka ne. Kalma mai suna soyayya ka aje ta gehe. Soyayya ba talaka bace. Kullum ina gaya muku, soyayya wannan ita ba talaka bace, soyayya ta masu kuɗi ce. Ya kamata ka kai lissafi ka gani, kai da baka da kuɗi, kullum kai ke bibiyar 'yan mata, kullum kai ke ganin mace kace kana so.
Amma wallahi da zarar an ce kai mai kuɗi ne, ko kuma kai wani abu ne, ko kuma kai mai faɗa a ji ne, to ina mai tabbatar maka da cewa a lokacin mata su da kansu za su fara zakkuwa su ce suna son ka, sai wacce ka zaɓa. A lokacin kuma soyayya ba ta baka wahala. Amma idan kai talaka ne, za ka sha wahala, za ka sha walakanci, za ka iya tsaye da budurwa 10, sannan kuma duk su ce ba sa son ka. Da wuya ka samu guda wadda za ta yarda da kai. Amma idan kana da kuɗi, wallahi ina mai tabbatar ma da cewa har idan aka aje maka mata kashi 100, to da wuya ka samu guda wadda za ta ce ba ta son ka. Da wuya ka samu guda wacce za ta ce ba ta son ka. Abin da nake so ku gane shine, 'yan maza matasa, ya kamata ku kama sana'a, ku aje soyayya. Ya kamata ka gane cewa har idan kana sana'a kuma kana samun kuɗi, to ina mai tabbatar ma da cewa abubuwan da kake samu, kuɗaɗen da kake samu, ka kasa su kashi uku. Ka aje kashi guda, ka ci kashi guda, kashi guda kuma ka zuba su cikin wata sana'a, ka ƙara zuba cikin wata sana'a. Ina mai tabbatar ma da cewa za ka ga sauyi a rayuwarka. Wani dépense inutile duka sun rage maka a cikin rayuwarka. Ya kamata ku gane cewa 'yan mata yaudarar ku ne suke nan gai, ba sa son ku. Ba kowace mace take son ku ba. Wasu suna nan suna muku wayo ne, suna amshi abun hannunku, suna nuna muku cewa kamar suna son ku, alhalin kuma ba sa son ku. Abin da nake so ku gane har kullum shine ya kamata wannan zancen kalma mai suna soyayya ku aje ta gehe, ku aje ta gehe. Har idan baka da kuɗi, soyayya ba taka bace. Duk namijin da yake ɓata lokacin shi akan soyayya, bai ɓata lokacin shi wajen inganta rayuwar shi ba, wajen gina rayuwar shi ba, to ina mai tabbatar muku da cewa wannan namijin har yanzu bai san ciwon kansa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar da kuka sani dai, har kullum dai kuna tare da ni, sunana Ɗan Ƙasa na Gari, sannan kuma na kowa. Ina ba matasa shawara, ku bar ɓata lokacin ku akan soyayya, ku tsaya ku gina rayuwarku. Har idan baka da kuɗi, kai ke bibiyar 'yan mata. Idan kuma kana da arziki, kana da rufin asiri, kana da dukiya, to ina mai tabbatar ma da cewa 'yan mata su suke bibiyan ka. Dan uwa, ko da a ce kana da sana'a, a ce kana da aiki, ya kamata ka tsaya ka inganta rayuwarka. Soyayya lokacin ta zuwa yake yi, amma kada ka yi sake ka fara soyayya baka da kuɗi. Dan ina mai tabbatar maka da cewa ko da a ce kana da sana'a, kana ganin kana aiki, to ina mai tabbatar ma da cewa ita wannan soyayya ita za ta hana ka yin arziki. Dan duk abin da ka samu kana zuba shi ne cikin wannan soyayya. Ba ta yiwuwa a ce kana soyayya da mace baka biya mata bukatunta, alhalin kuma kai baka tara ba, baka biya ma kanka bukatunka ba, baka biya ma ƴan uwanka bukatunsu ba, baka biya ma danginka bukatunsu ba. Ka gani, duk hanyar da ya kamata ka bi ka samu arziki, duk ka toshe wannan hanya. Dan me yasa? Kawai dan kana soyayya. Har idan baka da arziki, dan uwa, soyayya ba taka bace. Baka da buri ne? Ka tuna kana da buri. Kana da burin sayan babban mota, kana da burin gina babban gida, kana da burin ka yi abubuwa da dama. Amma dan uwa, in baka tsaya ka dage akan sana'a, ba za su yi ba. Ba za su yi ba, dole sai ka yi sana'a. Idan kuma kana so wannan abun yayi, ka aje soyayya. Dan duk abin da ka samu, soyayya ce za ta cinye shi. Amma kaga in baka soyayya, duk abin da ka samu, ka san inda zaka zuba shi, su ƙara kawo maka wasu manyan kuɗaɗe kuma. Amma idan kana soyayya, wa'annan abu ba za ka samu damar yin wa'annan abubuwa ba. Shawara ta a gare ku matasa, har idan ka san baka da arziki, baka da kuɗi, ka aje wannan soyayya a gehe. Araŋ ma si wande no nooru, zama se wande si ba araŋ. To ay taalo kaŋ ay te no afa. Boro yaŋ go ga ay wow, boro yaŋ go ne ga taari no, boro yaŋ go ne manti cimi no. Ifo no ay te araŋ se? Hala day ni go ay bande, ni yadda kaŋ wallahi wandi kulu kaŋ ga nga me feeri ga nga arwaso hã nooru, a si ba bora, ni ma hantum ay se cimi no a comment section. Hala day araŋ ga bay kaŋ ay ga taari no, araŋ kamata ka kate daliili no, araŋ ma kate preuve kaŋ ga cabe wallahi ay ga taari no. Amma araŋ sinda preuve, araŋ sinda daliili, araŋ sinda hujja, araŋ ka ga ay wow yaamo yaamo. Ha? Za hano i ci, za ni ma boro na cimi sanni ci, to da borey i ga bay kaŋ cimi no ni ci, i si ba i ma yadda cimo ga, to kulu i ga soobay ga ni wow no. Wala mo i ma ni taarandi. To ay wo ke no ay ga bay kaŋ sanno kaŋ ay ci araŋ se, ay ga bay kaŋ cimi no. Wo-din mo ay di kaŋ borey go ga hala ay ga waani Zarma sanni. Ay ga waani Zarma sanni. Ay wo Nigérien no. Ɲamay no ay hay, Ɲamay no ay beeri. Ifo no ga ganji ay ma waani Zarma sanni? Mais ba kaŋ se ay Zarma sanno kala suuru, ay si waani Zarma sanni ga boori, ay go débrouiller no. Oho, mate kaŋ araŋ ga bay da day, ay maa ga ti Ɗan Ƙasa na Gari.